Kun san an yi wani abin dariya lokacin, kamar yadda na fara faɗa muku ɗazu. Wato akwai wani Inyamuri dattijo ne a nan PZ, kwastoma na ne, mun daɗe muna ciniki da shi na littattafai da kayan kwamfuta, dattijo ne haka. Da ya ji labarin ai an kama ni na wurin CID, sai ya tafi. Yana ɗan ɗan shi tinkis tinkis, sai aka ce, "Kai, ina za ka je?" Ce ya zo wurin Sheikh Albani ne. Sai 'yan sanda suka ce, "Kai, za a kama ka." Sai ce ai shi ya zo a kama shi. Kai, Inyamuri ya ce shi ma follower ne. Ya ce shi ma follower ne. Ya ce kai, ya ce wallahi sai an aka yi ta dragging, sai da suka kawo shi. Muka zo muka zauna. To dama muka haɗu sai ce shek shek, sai ce chief chief, muka yi wannan muka tafa. Ya ce wani za su yi wa barazana shine. Na ce ni ma follower ka ne. Suka ce ni Inyamurin. Na ce ƙwarai, ba su san Albani mai jama'a ba ne. Ko kun fahimta? To wannan yana daga abin da ya rinka canza musu tunani. To wannan Inyamuri ma Inyamuri. To wallahi jama'a ku kiyaye, iya gudanar da abu ya fi surutu wani lokacin. Amma magana ma akwai inda take rana, akwai inda take rana. Don mun ga ranarta da aka tafi an ce ka ce ne kowa ne ne, aka yi ta magana, aka yi ta magana, sai ga kowa yana dojin cewa wallahi ba shi bane, wallahi ba ruwan wani, wallahi tallahi ce up. Har yanzu kuma an rasa da wa ake. Allah ya kyauta. Akwai lokacin da muka je za mu shiga kotu, sai aka tura wani police ne, amma ba ma guje ne daga nan Ikara. Shikenan muka je, yana zuwa ya ce, "Shek, ka zo?" Na ce, "Gashi mun zo." Ya ce, "Wallahi kai tafiya ka kawai." Sai ranar ya ce dan sun mai da ni dan iska, ni ba ma guje, wato ni ne zan yi fada da malami. Ya ce, "Wallahi ni ma kai tafiya ka wallahi." Kai kai da na lillahi, kai, Allahu akbar, Najeriya. Mala yake cewa wa yastaghribu shakhs kaifa yasduru hadha alqawl. To sai mutum yayi mamaki yaya irin wannan kuma magana za ta fito almuta'arad, wadda take karo da juna, min shakhsin wahidin, daga mutum ɗaya. Ɗazu ya dubi sahabbai ya ce rubabbu, yanzu kuma ya koma ya ce waɗannan mutanen ba za su sallama mutumin nan ba. Walakin hina ma ya tabayyanu al'amr, sai dai kuma malam ya ce kaga shi al'amari in ya bayyana, ya arifu ta'asirar suluki fi shakhs. To daga nan ne zaka gane tasirin irin yadda wato mutumin da ya faɗi kaza, idan kuma gaskiya ta ratsa shi yanzu sai kaga kuma ya canza, ba zai ji kunya ba, saboda tasirin abin da ya gani ne. Shi yanzu ya kalli sahabbai ya rena su, amma da ya ga aikin sahabbai fa sai tunanin shi ya canza, kuma sai wata magana akasin wadda ya yi. Wa anna.